Ta 1441 bayan hijira, wanda ya zo daidai da 26 ga watan shida shekara ta 2020 miladiya. A wannan majalisi na Muwatta ta al'imamu Malik bin Anas, Imamu Daril Hijira rahimahullahu ta'ala, wanda malamin da yake gabatar da shi wannan karatu, Malam Abdallah Mahmud, ya samu uzuri na tafiya, don haka aka ga bai kamata a bar gurin haka ba, kasancewar satin da ya gabata ko sati 2 da suka gabata aka dawo karatu. Kamar yadda ya ce, an kai ƙarshen babul qirani fil Hajj ko alqiranu fil Hajj. Abin da za a tashi a kansa shine qata'u talbiya, haka ne ko? Akwai hadisi da guda biyu da ba a ƙarasa ba a cikin alqiranu fil Hajj, to sai a tashi daga kansu. Akwai mai jan baki ko? Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وحدثني عن مالك أنه سمع بعض أهل العلم يقولون: من أهل بعمرة ثم بدا له أن يهل بحج معها فذلك له ما لم يطف بالبيت وبين الصفا والمروة، وقد صنع ذلك ابن عمر حين قال: إن سددت عن البيت صنعنا كما صنعنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم التفت إلى أصحابه فقال: ما أمركما إلا واحد، أشهدكم أني أوجبت الحج مع العمرة.
Na'am, wasil.
قال مالك: وقد أهل أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم عام حجة الوداع.
عام حجة الوداع.
عام حجة الوداع بالعمرة، ثم قال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان معه هدي فليهلل بالحج مع العمرة، ثم لا يحل حتى يهل منهما جميعا.
Na'am. Kamar yadda muka sani, wannan babi ne da yake bayani akan alqiranu fil Hajj, ma'ana yin kiran a aikin hajji, mutum ya haɗa aikin hajji da umara. Ya ce wa haddathani an Malikin annahu sami'a ba'd ahli al-ilmi yaqulun. Lalle al-imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya ji wasu daga cikin masu ilimi suna cewa man ahalla bi umratin thumma badalahu an yuhilla bil hajji ma'aha, wanda duk ya shelanta umara, ya ɗauki harami da niyyar yin umara, thumma badalahu, sai kuma ya bayyana a gare shi, ya ji a ransa cewa an yuhilla bil hajji ma'aha, zai shelanta aikin hajji tare da umararsa, ma'ana an yudkhila al hajja ala al umra, ya shigar da aikin hajji akan umara, fadhalika lahu, wannan yana gare shi, ma'ana ya halatta yayi haka. Ma lam yatuf bil baiti wa bayna safa wal marwa, matuƙa bai yi ɗawafi a Ka'aba ba, bai yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa ba. Wa qad sana'a dhalika bin Umara, haƙiƙa Abdullahi ɗan Umar ya aikata hakan, hina qala, a lokacin da ya ce, in sujidtu anil baiti sana'ana kama sana'ana ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka kange ni daga isa zuwa ga ɗakin Ka'aba, wani dalili ya bujuro ya zama ba zan kai ba zuwa ga Ka'aba, ko dai abokin gaba ko wata rashin lafiya ko wani abu, ya ce sana'ana kama sana'ana ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai mu yi irin yadda muka yi tare da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
Thumma iltafata ila ashabihi faqal, sa'an nan ya juya ya kalli jama'arsa sai ya ce, ma amruhuma illa wahid, al'amarinsu aikin haji da umara ai ba komai ba ne face iri ɗaya. Ushhidukum anni aujabtu al-hajja ma'al umra, ina sanya ku ku zama shaida, ni na tabbatar da aikin hajji tare da umara. Ma'ana yana sanya mutane su zama shaida aikin hajji tare da umara wani abu ne wanda yake cikin shari'a, kamar yadda an aikata shi a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Don haka ya ce wa qad ahalla ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ama hajjatil wada. Haƙiƙa sahabban manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a lokacin da aka yi hajjin bankwana, shekarar hajjin bankwana, sun shelanta aiki ne bil umra, da yin umara kaɗai. ثم قال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce da su, man kana ma'ahu hadayun falyuhlil bil hajji ma'al umra, wanda duk akwai hadaya tare da shi to ya ɗauki harama ya shelanta aikinsa da hajji tare da umara. Thumma la yahillu hatta yahlila minhuma jami'an, sannan ba zai fita daga ihrami ba sai ya kammala su baki ɗaya, sai ya fita daga cikinsu tare su duka. To kun ga a cikin wannan hadisin akwai abubuwa guda biyu. Abu na farko ya yi batun sudud, ma'ana kangewa daga isa ɗakin Ka'aba, cewa idan aka kange shi bai isa ɗakin Ka'aba ba, to zai yi kamar yadda suka yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. An gane? Wannan shine maganar farko take fa'idantar da mu cewa in sudittu anil baiti, idan aka kange ni, ma'ana aka hana ni isa ɗakin Ka'aba. Kaga nan bai isa ba ma, wani dalili ya bujiro masa. To shin wani dalili ya bujiro wa Annabi alaihi salatu wassalam wanda bai isa ɗakin Ka'aba ba? Ya bujiro a wata shekara, shekara ta 6 bayan hijira, shekarar da ta shahara da suna Amul Hudaybiyya, shekarar da aka yi Hudaybiyya ko lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗauki haramar zuwa yin umara, sai mushrikan Makka suka hana shi isa, yadda ya da zango shi da sahabbansa a Hudaybiyya. To a nan gurin an lissafa cewa wannan abin da ya faru da su kamar sun yi umara ne. Don haka ne ma ya umarci mutane a su yi aski kuma su yanka dabbobin da suka taho da su na hadaya. Har ma wasu sahabbai ba su yi ba a kan lokaci, ran Annabi alaihi salatu wassalam ya ɓaci, ya shiga gurin Nana Ummu Salama radiyallahu ta'ala anha, yake cewa da ita ya umarci mutane su yi kaza amma ba su yi ba. Ta ce to ai kai za ka fara yi. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya fara yi, sai ga sahabbai kowa yana zuwa yana yin aski. To kaga wannan sai ya zama wannan umarar kamar ta tabbata. Yasa wata mata ta tambayi Annabi alaihi salatu wassalam za ta tafi aikin haji. Ya ce ki ɗauki niyyar aikinki, amma ki sanya sharaɗin cewa anna mahalli haithu hubistu, inda zan yi tahalluli na kwance ihrami na a inda aka tsare ni. Idan wani abokin gaba ko wata rashin lafiya suka hana ni kaiwa, to a nan zan kwance ihrami na. To wannan maganar farko kenan da Abdullahi ɗan Umar yake faɗa a wannan hadisin, cewa in dai har aka kange ni, aka toshe ni daga isa ɗakin Ka'aba, to za mu aikata irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata a amul Hudaybiyya kenan. Ana za mu kwance ihramin mu dawo gida.
An gane ko? Sannan maganarsa ta biyu, bayan ya waiga ya kalli mutanen da suke tare da shi, su ne ashabuhu alladhina kanu ma'ahu. Sai ya ce ma amruhuma illa wahid. Ai al'amarin da nawa da na annabin ai al'amari ne guda ɗaya. An gane ko? Ushidukum anni awjabtu al-hajj ma'a al-umra. قال وقد أهل أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم عام حجة الوداع. Wannan magana ta biyu kenan. Yace hakika a shekarar da aka yi hajjin bankwana, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun shelanta aikin umara ne. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da su: man kana ma'ahu hadayun falyuqlil bil Hajj. Wanda akwai hadaya tare da shi ya shelanta aikin hajji na al'umra tare da umara. Kamar yadda Nana Aisha ta faɗa a hadisin da su Bukhari, Muslim da sauransu suka ruwaito, ta ce mun fita tare da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikinmu akwai wanda yake da niyyar aikin hajji, daga cikinmu akwai mai niyyar umara, daga cikinmu akwai mai niyyar haji da umara. Ta ce lokacin da muka zo Zulhulaifa, sai Annabi alaihi salatu wassalam shi ma ya ɗauki haramarsa ya shelanta aikin haji da umara. Daman shi farko ƙirani ya ɗauka, ko kuma ya ɗauki, eh haka ne, ya ɗauki niyyar ƙirani, ma'ana aikin haji da umara, ba ifradi ya ɗauka ba. To a lokacin da aka iso Makka, aka iso ɗakin Ka'aba, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya umarci kowa ya ce a sanya wannan niyyar ta zama umara. Shine aka samu faskul hajji ilal umara, ma'ana mutum ya zubar da niyyarsa ta aikin hajji ya ɗauki niyyar umara. Bayan ya kammala umara kuma sai ya yi tazarce zuwa aikin hajji idan ya kasance yana da hadaya, ma'ana sai ya zauna a kan ihraminsa. Wannan shi ake cewa ƙirani. Domin aikin hajji salo ne guda uku, wannan shine ɗaya daga ciki, ƙirani. A lokacin da ka sanya haraminka sai ka yi umara. Bayan ka kammala umara ba za ka kwance ihrami ba, za ka jira har yawmu tarwiya, ranar 8 ga wata, sai kuma ka sake ɗaukar niyyar aikin haji, ka yi tazarce kenan. An gane? Akwai kuma tamattu'i. Shi kuma tamattu'i idan ka zo ka yi umararka za ka kwance ihrami, ka ci gaba da rayuwa a Makka. Duk wani abu da yake haramun ne ga mai sanye da ihrami kai yanzu ya zama halal a gare ka, har sai yawmu tarwiya, ranar 8 ga wata, sai kuma ka sake yin wanka ka ɗaura ihraminka ka fuskanci aikin hajji. Wannan shine tamattu'i. Abin da yasa aka ce masa tamattu'i saboda ɗan jin daɗi da yake tsakanin wannan lokacin aikin umararka da kuma lokacin da za ka shiga aikin hajjinka. To akwai kuma ifradi, shine ka zo da niyyar aikin hajji shi kaɗai, wanda kusan ayyukan naku iri ɗaya ne, musamman da mai ƙirani, saboda in ka zo kai ma za ka yi tsawaful qudum, shi ma kuma zai yi tsawaful qudum. Wannan tsawaful qudum ɗin kuma shine ɗawafin me? Ɗawafin umararsa. Kai kuma tunda baka yi niyyar umara ba, sunansa a wajenka tsawaful qudum. Kowa ya yi ɗawafi ko? To amma bambancin ku a ina yake? Bambancin ku a niyya yake. Kawai shi ya yi niyyar ifradi, zai yi aikin hajji ne kaɗai, wanda malamai sun tattauna cewa wanne ne ya fi falala. Da dama daga cikin malamai sun tabbatar da cewa tamattu'i shine ya fi falala, saboda Annabi alaihi salatu wassalam tare da shi ba tamattu'in ya yi ba, amma ya gaya wa sahabbai cewa inda a ce a gaba za ta dawo baya, law istaqbaltu min amri mastadbartu la fa'altu mithla alladhi fa'altum laula anni suqtu al-hadaya la fa'altu. Annabi alaihi salatu wassalam kirani yayi, saboda haka yanzu da aikin da yayi za a yi la'akari ba da abin da ya faɗa ba. Wasu kuma irin al'imamu Malik rahimahullahu ta'ala ya ce ai ifradi shine ya fi, saboda shi wannan mutum ya keɓance Aikin ne shi kaɗai. To Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala ya ce eh, hakikanin gaskiya mutum a ce yayo niyya sukutun da guda saboda umara ya zo ya yi ta, ya sake yawa wata niyya sukutun da guda saboda akan ƙarami. Kamar kayi niyyar bayar da sadakar 1,000, da ka zo sai ka ga ashe al'amarin fa mai girma ne, sai ka ce miliyan zan bayar. To wa zai ce maka haramun ne wannan? An gane ko? To kamar haka ne, mutum ya yi niyyar ƙaramin aiki, sai kuma badalahu an yudkhila al-kabira alai, ya bayyana a gare shi ya shigar da babban aiki akan wannan ƙaramin, saboda haka sai ya haɗa shi da babban aiki. To kwatankwacin haka ne. To shi yasa Abdullahi dan Umar yake cewa haƙiƙa Annabi alaihi salatu wassalam da sahabbansa sun shelanta aikin hajji, sun shelanta umara a hajjatul wada. Sai dai a nan gurin, kamar yadda bayani ya gabata, shi Annabi alaihi salatu wassalam tun a karan farko umara da aikin hajji ya shelanta. An gane? Kamar yadda al'imam Muslim ya yi riwaya, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wani mai zuwa ya zo min cikin daren nan lokacin da suka kwana a Zulhulaifa. Ya ce da ni, kai sallah a wannan kwarin wanda yake mai albarka, sannan ka shelanta umara da aikin hajji. Abinda Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa kenan. To amma wasu daga cikin sahabbansa sun shelanta me? Sun shelanta umara. Amma lokacin da aka je Makka, a wata riwayar ma har sai da aka yi ɗawafi, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ij'aluha umara, ku sanya wannan aikin da kuka yi a matsayin me? A matsayin umara. To saboda wannan dalilin ya halatta kenan idan mutum ya ɗauko umarar ma sai ya shigar da aikin hajji a kanta. Don haka ya ce thumma qala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama man kana ma'ahu hadayun falyuhlil bil Hajj ma'al umra. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da su, wanda akwai hadaya tare da shi to shelanta aikin hajji tare da umarar tasa da ya ɗauko niyya. An gane ko? Wanda duk ya taho da hadaya, wanda wannan ita ce ka'idar. In dai ka zo da hadaya daga garinka, to dole ƙirani za ka yi, ba ka da damar tamattu'i. Ko dai ka yi ƙirani ko kuma ka yi ifradi, amma tamattu'i dai ba ka da damarsa. A ce bayan ka yi umara ka kwance ihraminka, ba ka da damar haka saboda ka taho da hadayarka. Ya ce thumma la yahillu hatta ya halila minhuma jami'an. Sannan ba zai samu kansa ba ya kwance ihrami har sai ya fita daga cikinsu gaba ɗaya, sai ya gama komai na umarar, ya gama komai na aikin hajji, sannan ya kwance ihraminsa. An fahimta da kyau? Sai babi na gaba.
باب قطع التلبية. حدثني يحيى عن مالك عن محمد بن أبي بكر الثقفي أنه سأل أنس بن مالك وهما غاديان من منى إلى عرفة: كيف كنتم تصنعون في هذا اليوم مع رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: كان يهل المهل منا فلا ينكر عليه، ويكبر المكبر فلا ينكر عليه.
Qata'ut talbiya. Malam ya ce yanke talbiya. Kamar yadda muka sani, a lokacin da aka shiga aikin hajji, babban abu da ake nema shine yawaita talbiya. Duk wanda ya sanya ihrami daga miƙatin da ya sanya ihrami, to kamata ya yi ya dinga kururuta talbiya yana ɗaga sautinsa da ita. Kamar yadda ya zo a wani hadisi, duk da wasu malamai sun raunana hadisin, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa mafi alherin aikin hajji shine al'ajju wa thajju, wanda aka kururuta talbiya kuma aka zubar da jini a cikinsa. Idan haka talbiya wata jigo ce, wata alama ce babba daga alamomin aikin hajji. To amma Kowane lokaci talbiyar za a yi, ko kuma akwai guraren da ake yanke talbiyar don yin wasu ayyuka? To wannan shine babun nan zai mana bayani. Akwai wasu gurare da ake yanke talbiya don yin wasu ayyuka. Ya ce haddathani Yahya an Malikin an Muhammad bin Abi Bakar al-Thaqafi annahu sa'ala Anas bin Malik wa huma ghadiyan min Minan ila Arafa. Al-Imam Malik daga Muhammad bin Abi Bakar al-Thaqafi, shi wannan tabi'i ne, Muhammad bin Abi Bakar al-Thaqafi, annahu sa'ala Anas bin Malik, ya tambayi Anas dan Malik, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huma ghadiyan min Minan ila Arafa, alhali suna masu tafiya daga Mina zuwa Arafa. Gadiyani ai zahiban, suna tafiya daga Mina zuwa Arafa. Wannan wace rana kenan? Wace rana kenan? Yawmut tarwiya, ranar 8 ga wata kenan, a ranar 9 ga wata kai, an gane, washe garin yawmut tarwiya, yawmu Arafa kenan. Bayan an kwana a Mina, washe gari ranar 9 ga wata, kaga za a tafi Arafa. To suna kan tafiya Arafa, sai tambayi Anas ɗan Malik, kaifa kuntum tasna'una fi hadha al-yawmi ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Ya ce da shi, ya kuka kasance kuna yi a wannan ranar tare da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi? Me kuke yi? Kaga magabata kullum neman fa'ida suke, abin da ba su sani ba su sani. Yanzu ya samu wata dama ce, shi da babban sahabi suna kan hanyar su ta tafiya gurin ibada, don haka a wannan ma zai yi amfani da damar don ya ƙaru me ake yi. An gane? To haka mutane masu dabara suke, duk sanda suka samu wata dama da wani wanda suka ga ko suka san ya fi su sani da fahimta, to za su tambaye shi don su samu ƙarin ilimi. Domin ƙa'idar addini kullum ka nemi ƙarin ilimi, har addu'a ake ai wa qul rabbi zidni ilma, ka ce ya Ubangiji ka ƙara min ilimi. Kaga ba tafiya ce ta hirarraki na banza ba, ko ana tafiya ya kawo masa gulmar wani, ai wane da muka kwana da shi kaza ya ce kaza aka yi, irin hirarrakinmu a yau. Malamin naka ne ma, amma ba za ka nemi wata fa'ida a gurinsa ba, sai dai ka kawo masa gulmace-gulmace. Akramakallah, ka ga su wanan nan kuwa, wanan nan kaza kaza kaza, a haka za a cinye tafiyar. Shikenan kai baka fa'idanta ba, shi kuma ka jawo masa fitina. Kai baka ƙaru da komai ba, shi kuma ka jefa shi fitina saboda ka kawo masa giba da cin naman mutane. To magabata ba haka suke ba. Su yantahizuna al-furas, suna cin ribar damammaki don su samu fa'idodi. Don haka sai ya tambaye shi cewa me kuke yi a irin wannan ranar tare da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi? Qala, sai Anas ɗan Malik radiyallahu ta'ala anhu ya ce, kana yuhillu al-muhillu minna fala yunkaru alai. Mai hailala a cikinmu yana yi, ba a masa inkari. Wa yukabbiru al-mukabbiru fala yunkaru alai. Mai kabbara yana yi, ba a masa inkari, ba a cewa dan me kai kabbara ko dan me kai hailala a ranar Arafa kenan. Wannan yake nuna mana a ranar Arafa ba lalle a yi ta talbiya ba, an gane ko? Amma mutum zai yi talbiyar, in ka isa filin Arafa shikenan sai ka yanke talbiya, sai ka shiga wasu zikiran kuma, kabarbari, a hailala, tasbihi da sauransu. To amma dai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahu al-mulku wa lahu al-hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Mafi alherin addu'a ita ce addu'ar da aka yi ranar Arafa. Allah Maɗaukakin sarki yana karɓarta. Wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min ba'di. Mafi alkhairin abin da na faɗa ni da annabawa ko min qabli, ni da annabawan da suka zo kafin ni, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan kalmar ita ce mafi alherin abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa shi da annabawan da suka gabace shi. To me hadisin yake nuna mana? Ishara ce ga mafi alherin zikiri hatta a ranar Arafa shine wannan zikirin. An gane ko? Wannan zikirin na hailala. To amma ba a yi wa mutum ƙaidin lalle ga takamaiman abin da zai yi ba. Duk wani zikiri mai muhimmanci ya halatta ka yi shi, amma mafi alherin zikiri kuma shine wannan. Sannan mutum ya ci gaba da yin addu'o'i na alheri. Kun ga wannan ko ba zai samu ba sai an yi mai, sai idan an yanke talbiya. To wannan ita ce alaƙar babun da shi wannan hadisin. Ma'ana ranar Arafa dai Alhaji zai yanke talbiya a filin Arafa, kamar yadda wasu hadisan za su nuna mana haka. Malam ya ce,
وحدثني عن مالك عن جعفر بن محمد عن أبيه أن علي بن أبي طالب كان يلبي بالحج حتى إذا زاغت الشمس من يوم عرفة قطع التلبية.
Na'am. Ya ce wa haddathani an Malik an Ja'far bin Muhammad an abihi. Malik ya bani labari daga Ja'far bin Muhammad an abihi, daga babansa. Wannan Ja'far ɗin shine Ja'faru Sadiq. Babansa kuma shine Muhammad bin al-Husayn. Ina jin shine Muhammad al-Hanafiya, wanda ake ce masa al-Hanafiya. Anna Ali bin Abi Talib, ya ce lalle Ali bin Abi Talib kana yulabbi bil hajj, ya kasance yana yin talbiya aikin hajji, hatta idza zaghati shamsu min yawmi Arafa, sai rana ta yi zawali, ta kauce daga tsakiyar sama ranar Arafa, qata'at talbiya, daga nan sai ya yanke talbiya, sai ya shiga wasu abubuwa na zikiri da addu'o'i. An gane? Wannan hadisin malaman hadisi suka ce hadisi ne munqati, saboda shi Muhammad bin al-Husayn bai riski Ali bin Abi Talib ba. An gane ko? Shi Muhammad bin al-Husayn bai riski Ali bin Abi Talib ba. Saboda haka akwai inqita'i a cikinsa. An gane ko? Amma ya Allah ya shafe wani wanda ya riwaya ne a gurinsa, wanda shi kuma ya riwayar daga Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Na'am.
قال يحيى: قال مالك: وذلك الأمر الذي لم يزل عليه أهل العلم ببلدنا.
Na'am. Yahya ya ce, al-Imam Malik ya ce, wa dhalika al-amru alladhi alayhi ahlul ilmi bi baladina. Wannan shine al'amarin da masu ilimi a garinmu ba su gushe ba a kansa suke. Mana in dai rana ta yi zawali a filin Arafa, to sai a yanke talbiya kuma a shiga me? A shiga sauran zikirai da addu'o'i. Al'amru alladhi lam yazal alaihi ahlul ilmi bi baladina. Kaga wannan yana daga me kenan? Yana daga amalu ahlil Madina. Amalu ahlil Madina, aikin mutanen Madina yana daga wannan, wanda ɗaya ne daga cikin usul na al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Yasa kun ga shi wannan littafin zai kawo maka hadisi, kuma zai kawo maka mai maganganun malamai ko? Ma'ana kamar littafi ne da ya haɗa tsakanin hadisi da kuma fikihu. Wannan littafin babban littafi ne wanda idan mutum Ya nazarce shi da kyau, ya fahimce shi, to ba ƙaramin ilimi ne a cikinsa ba. Na'am.
وحدثني عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها كانت تترك التلبية إذا رجعت إلى الموقف.
Malik ya ce daga Abdurrahman bin Al-Qasim, daga babansa Al-Qasim bin Muhammad kenan ko, daga Nana Aisha matar Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, annaha kanat tatruku talbiyata idza raja'at ila al-mawqif. Lalle Nana Aisha, Allah yarda da ita, tana ƙyale talbiya, tana yanke talbiya idza raja'at ila al-mawqif, idan ta koma gurin tsayuwarta bayan rana ta yi zawali kenan, sai a shiga kuma a duƙufa cikin addu'o'i da zikirai. Na'am.
وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يقطع التلبية في الحج إذا انتهى إلى الحرم حتى يطوف بالبيت وبين الصفا والمروة، ثم يلبي حتى يغدو من منى إلى عرفة، فإذا غدا ترك التلبية، وكان يترك التلبية في العمرة إذا دخل الحرم.
Na'am. Al-Imam Malik ya ce daga Nafi' anna Abdullahi bin Umar, lalle Abdullahi dan Umar, kana yaqta'u talbiyata fil hajji idan taha ila al-haram, yana yanke talbiya a aikin hajji idan ya isa harami. Ma'ana a tun farko ma lokacin da aka ɗauko ihrami ana shelanta talbiya, to da an zo harami, an zo masallacin Ka'aba, to sai kuma a yanke talbiya. An fahimci wannan da kyau? Ma'ana kenan guraren yanke talbiyar suna da yawa a cikin aikin hajji. Ba wai daga ka ɗau ihrami ba kada aiki sai talbiya har a kwance ihrami ba. Akwai guraren da ake yankewa. Kaga ya gabatar mana da wani guri na can kafin me? Kafin na farko farko. To a lokacin da aka ɗau ihramin ma, idan aka zo Ka'aba yanke talbiyar ake. Saboda in ana ɗawafi, duk abin da ya sawwaƙa mutum zai yi. Karanta Ƙur'ani za ka yi, zikiri za ka yi, salatin Annabi za ka yi. Kaga wannan ko duk ba za su yi ba sai me? Sai idan ka yanke talbiya. Kuma aka shar'anta cewa daga rukunul yamani zuwa alhajarul aswad mutum ya dinga karanta rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan duka ba zai yiwu ba sai idan ya yanke me? Sai idan ya yanke talbiya. Saboda haka a lokacin da ka shigo harami sai ka yanke talbiya. Yasa Abdullahi dan Umar kana yaqta'u talbiyata fil hajji idan taha ila al-haram, yana yanke talbiya a aikin hajji idan ya iso harami, hatta ya tufa bil baiti wa baina safa wal marwa thumma yulabbi, har sai ya yi ɗawafi a ɗakin Ka'aba, har sai kuma ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Idan ya gama ɗawafi da sa'ayi, thumma yulabbi, sai ya ci gaba da talbiya hatta ya gaduwa min Minan ila Arafa, har ya tafi daga Mina zuwa Arafa. An gane? Duk yana ne yana talbiya. Fa'iza gada taraka talbiya, idan ya tafi filin Arafa sai ya bar talbiya. Lokacin da Annabi alaihi ya tafi Jamratul Aqaba, duk yana talbiya, amma da ya iso Jamratul Aqaba sai ya yanke talbiya. To don haka akwai gurare daban-daban da ake yanke talbiya a cikinsu. Na'am.
وحدثني عن مالك عن ابن شهاب أنه كان يقول: كان عبد الله بن عمر لا يلبي وهو يطوف بالبيت.
Na'am. Ibn Shihab az-Zuhri rahimahullahu ta'ala lalle ya kasance yana cewa Abdullahi dan Umar baya yin talbiya alhalin yana ɗawafi a ɗakin Ka'aba.
Wannan duka dai ana ƙarfafa mana yanke talbiya lokacin me? Lokacin ɗawafi. Na'am.
وحدثني عن مالك عن علقمة بن أبي علقمة عن أمه عن عائشة أم المؤمنين أنها كانت تنزل من عرفة بنمرة ثم تحولت إلى الأراك. قالت: وكانت عائشة تهل ما كانت في منزلها ومن كان معها، فإذا ركبت فتوجهت إلى الموقف تركت الإهلال. قالت: وكانت عائشة تعتمر بعد الحج من مكة في ذي الحجة، ثم تركت ذلك، فكانت تخرج قبل الهلال المحرم حتى تأتي الجحفة.
Qabla hilal al-muharram.
فكانت تخرج قبل هلال المحرم حتى تأتي الجحفة فتقيم بها حتى ترى الهلال، فإذا رأت الهلال أهلت بعمرة.
Al-Imam Malik ya yi riwaya daga Alqama bin Abi Alqama an ummihi, daga mahaifiyarsa. Mahaifiyar nan tasa ita ake cewa Marjana Ummu Alqama. Gane? Marjanatu Ummu Alqama, wacce asalinta maula ce tana na Aisha radiyallahu ta'ala anha. Bara ce ta na Aisha. To, an karɓo hadisi daga gare ta, daga uwar ɗakinta na Aisha Ummul Mu'minin, uwar muminai, Allah yarda da ita. Annaha kanat tanzilu min Arafata bi Namira. Lalle ta kasance tana sauka daga Arafa a Namira. Tana zuwa Namira. Ma'ana ta ɗan tsaya. Thumma tahawwalat ila al-Araq. Sannan ta juya zuwa wani gurin da ake cewa al-Araq. Faɗinsa tanzilu min Arafata bi Namira. Sai malamai suka yi maganganu a kai, cewa wannan yana nuna ita ma Namiran tana cikin Arafa ko ba ta ciki. An gane? Wasu suka ce Namiran ma tana ciki, saboda ya an ce tanzilu min Arafa bi Namira. Wannan ana nuna ita ma Namira wani ɓangare ne na me? Na Arafa ɗin kenan. Wasu kuma suka ce a Namira ba ta ciki, amma zance mafi inganci Namira ba ta cikin Arafa. An gane ko? To Nana Aisha, thumma tahawwalat ila al-Araq, sai kuma ta tafi zuwa gurin da ake cewa Arak, shi kuma yana cikin filin Arafa. To ta iya yiwuwa idan ta bar Namiran ne bayan ta yi sallar azahar a gurin da la'asar kamar yadda aka saba, sai kuma ta isa can asalin Arak ɗin, wanda shi kuma yana cikin filin Arafa. Qalat, ta ce, wa kanat Aishatu tuhillu ma kanat fi manziliha. Nana Aisha ta kasance tana yin ihlali matuƙar tana masauƙinta. Wa man kana ma'aha, da waɗanda suke tare da ita, ma'ana suna kururuta talbiya, shine ma'anar ihlal a nan. Suna yin talbiya ita da waɗanda suke tare da ita. Fa idza rakibat fatawajjahat ila al-mawqif, idan ta hau abun hawanta ta fuskanci gurin tsayuwa inda za ta yi tsayuwarta ta Arafa, tarakatil ihlal, sai ta bar talbiya. An fahimta da kyau? Qalat, ta ce, wa kanat Aishatu ta'tamiru ba'da al-hajji min Makkata fi Dhil Hijja. Nana Aisha, Allah yarda da ita, ta kasance tana yin umara bayan aikin hajji min Makka, daga Makka take yin umarar. Daga nan za ta ɗau harama ta yi wata umarar a watan Dhulhijja. Thumma tarakat zalika, sannan daga baya sai ta bar wannan al'adar. Fa kanat takhruju qabla hilal al-Muharram, sai zama tana fita ne kafin watan al-Muharram ya zo, hatta ta'tiyal Juhufa, har sai ta zo Juhfa.
Fatuqimu biha, sai ta zauna a Juhfa kafin Muharram ya zo. An gane? Hatta tara hilala, har sai ta ga watan Almuharram, jaririn watan Muharram. Fa idza ra'atil hilala, idan ta ga jaririn watan Almuharram, ahallat bi umra, sai ta ɗauki harama ta shelanta umara. An gane ko? Ma'ana da tana da wata al'ada, in an yi aikin hajji a watan Zulhijja ɗin kuma sai ta yi mai, sai ta yi umara kuma daga garin Makka. Amma daga baya sai ta bar wannan al'adar, sai ta fita can Il Juhfa kenan, sai ta zauna tsawon wasu kwanaki. Idan jaririn watan Almuharram ya kama, daga nan sai ta ɗauki harama ta zo ta yi umararta. An gane ko? Na'am.
وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أن عمر بن عبد العزيز غدا يوم عرفة من منى، فسمع التكبير عاليا، فبعث الحرس يصيحون في الناس: أيها الناس، إنها التلبية.
Al-Imam Malik ya yi riwaya daga Yahya bin Sa'id ce anna Umar bin Abdul Aziz, lalle Umar bin Abdul Aziz al-Khalifatul Khamis alaihi rahmatullah, gada yawma Arafa, ya tafi ranar Arafa, min Minan, ya tafi daga Mina, fasami'a takbira aliyan, sai ji kabarbari suna tashi. Ana kan hanyarsa ta tafiya filin Arafa daga Mina, sai ya ji kabarbari suna tashi. Faba'athal harasa yasihuna fin nas, sai ya aika masu tsaro su shelanta a cikin mutane: ayyuhan nasu, innaha talbiya, ya ku mutane, abin sani talbiya ake yi a wannan tafiya, tunda ba isa Arafan ba. An gane ko? Ana kan hanyar tafiya ne, kuma yanzu ne ma ake cikin kan